Ko a shafinmu na intanet a bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar hukumar kula da makamashi ta duniya IEA ta buƙaci gwamnatocin ƙasashe da su duk mai yiwuwa don rage amfani da man fetur, ciki har da ba da damar yin aiki daga gida. Gwamnatin Ethiopia kuwa ta umarci kamfanonin man ƙasar da su baiwa hukumomin tsaro da masana'antu da kamfanonin sufuri fifiko wajen sayar da mai a daidai lokacin da take fuskantar ƙarancin man fetur da ke da alaƙa da rikicin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Rasha ta ce a shirye take ta taimakawa ƙawarta mai bin tsarin gurguzu wato Cuba, wadda ke fama da matsalar makamashi mai tsanani sakamakon toshe hanyoyin kai mai zuwa tsibirin da Amurka ta yi. A Najeriya yau ne musulmin ƙasar suka bi sawun sauran takwarorinsu na duniya wajen gudanar da bukukuwan sallah ƙarama bayan kammala azumin watan Ramadana, inda manya da yara, mata da maza suka fito filin idi cikin ado.
A yanzu kuma an yi sallah, saura hidimin sallah, kuma ana murna cikin sallah. Yanzu kamar dai za a yi wani dafe-dafe abinci a rarraba ma jama'a abinci su ci, al'umma kowa da kowa ana cikin murna da walwala.
To akwai mu kuma ɗauke da wasu rahotannin da hirarraki, amma duk sai bayan shan labaran duniya. Hukumar kula da makamashi ta duniya IEA ta buƙaci gwamnatocin ƙasashe da su duk mai yiwuwa don rage buƙatar man fetur, ciki har da ƙarfafawa mutane gwiwar aiki daga gida da kuma rage gudun ababen hawa da kilomita 10 a cikin sa'a ɗaya. Ta ce cikas ga tsarin samar da makamashi na duniya da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ya kawo shine mafi girma a tarihin kasuwar mai.
Our world is facing the greatest global
Shugaban hukumar Fatih Birol kenan yake cewa duniyar mu na fuskantar ƙalubalen makamashi mafi girma da aka taɓa gani a tarihi. Ba wai ɗanyen mai da gas ne kawai abin ya shafa ba, har da taki da sinadaran da ake samarwa daga ɗanyen mai da gas duk su ma na fuskantar manyan matsaloli. Hukumar ta IEA ta kuma buƙaci mutane da su guji tafiye-tafiye ta jirgin sama idan ba hakan ya zama dole ba. Farashin makamashi ya tashin gwabron zabo tun bayan da Iran ta mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata ta hanyar rufe hanyar jigilar mai mafi hada-hada a duniya, wato mashigin Hormuz. To sai dai farashin man ya ɗan daidaita a yau Juma'a, kwana guda bayan hauhawar da ya yi zuwa dala 118. A yanzu farashin man samfurin Brent crude ya sauko zuwa 108 kan ganga ɗaya. Hakan ya biyo bayan furucin da Isra'ila ta yi cewa bisa buƙatar Washington za ta daina kai hare-hare kan wuraren da ake sarrafa iskan gas na Iran. Sai dai hawa da saukar farashin na shafuwar ƙasashen Asiya ƙwarai da gaske. Farashin man fetur a Vietnam ya tashi da sama da kashi 20 cikin 100 bayan da gwamnati ta sanar da ƙarin kuɗin mai cikin dare ana tsaka da fargabar ƙarancinsa. Wani mazaunin birnin Hanoi ya ce tashin farashin man fetur ya rage yawan zirga-zirgar ababen hawa a manyan titunan babban birnin na Vietnam. Ƙasar Ethiopia kuwa ta umarci kamfanonin mai da su daina ko kuma da su baiwa hukumomin tsaro da masana'antu da kamfanonin sufuri fifiko wajen sayar da mai a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙaramcin man fetur da ke da alaƙa da rikicin Gabas ta Tsakiya. Hukumar kula da makamashi ta ƙasar ta ce za ta aiwatar da wasu matakai masu tsauri wajen rarrabawa da kuma sayar da man fetur a faɗin ƙasar. Ana ƙara nuna damuwa game da wadatar mai a faɗin Afirka, inda wasu gwamnatoci ke tunanin nemo wasu hanyoyin samun man, yayin da wasu ke kiran da a kwantar da hankula kana a kaucewa rigirgen sayan man don adanawa. Rashin tabbas ɗin da ake samu a kasuwannin mai na duniya tuni ya sa farashin man fetur ya tashi da sama da kashi 30 cikin 100 a Najeriya da kuma Somaliya. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Rasha ta ce a shirye take ta taimakawa ƙawarta mai bin tsarin gurguzu wato Cuba, wadda ke fama da matsalar makamashi mai tsanani sakamakon toshe hanyoyin kai mai zuwa tsibirin da Amurka ta yi.
Da aka tambaye shi ko Rasha na shirin aika mai zuwa Cuba ne, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Moscow na tattaunawa kan hanyoyin da za ta iya ba da taimako, amma bai ce takamaimai ko za ta tura man ba. Washington ta kakaba takunkumin hana kai mai a Cuba ne jim kaɗan bayan hamɓarar da shugaban Venezuela Nicolas Maduro, wanda babban aminin gwamnatin Habana ne. Wani ɗan siyasar Italiya wanda ke cikin wani yunƙuri da ƙasa da ƙasa ke na kai agaji ga Cuba, ya shaida BBC cewa katsewar wutar lantarki musamman a asibitoci na jefa rayuwar yara a cikin haɗari. China ta gargaɗi 'yan ƙasarta game da kasadar da ke tattare da saka hannun jari a Zimbabwe bayan da gwamnati a Harare ta sanya dokar hana fitar da sinadarin lithium da sauran albarkatu zuwa ƙasashen waje. Ofishin jakadancin ƙasar Sin da ke birnin Harare ya buƙaci masu zuba jari da su bi ƙa'idojin gwamnatin Zimbabwe don kaucewa yin hasarar kuɗi. Gwamnatin Zimbabwe ta ce haramcin wanda aka saka a watan da ya gabata na da nufin haɓaka sarrafa ma'adinai a cikin gida da kuma hana fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje ba bisa ƙa'ida ba.
Lithium mines here, most of them owned by Chinese firms.
Wakiliyar BBC ta ce wurin haƙar ma'adinai, wato wuraren haƙar ma'adinan lithium da galibinsu mallakar kamfanonin ƙasar China ne, sun fuskanci katsewar aikace-aikacensu sakamakon wannan hanin na fitar da ma'adinin zuwa waje da aka sanar a watan jiya, wanda kuma na har abin da hali ya yi ne. Ƙasar Zimbabwe ce dai ke samar da kusan kashi 1 bisa 5 na sinadarin lithium da ƙasar China ke sayowa daga waje, wanda wani muhimmin sinadari ne wajen haɗa baturan motoci masu amfani da lantarki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni, inda ƙasashen yankin Gulf suka sake fuskantar hare-hare daga jiragen Iran marasa matuƙa da kuma makamanta masu linzami. A ƙasar Kuwaiti, kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ba ta rahoton cewa hare-haren jirage marasa matuƙa birjik sun haddasa gobara a matatar mai ta Mina Al-Ahmadi, lamarin da ya janyo rufe sassan matatar da dama. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain ma sun ba da rahoton samun hararen makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran, duk da yake babu rahotannin samun raunuka ko rasuwa zuwa safiyar yau Juma'a. A ranar Laraba ne Isra'ila ta kai farmaki kan filin haƙar gas na South Pars, wanda ya harzuka Tehran ɗaukar matakan ramuwa ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi a faɗin yankin Gulf. Duk da hare-haren, farashin man fetur da iskar gas ko da yake har yanzu ya yi matuƙar tashi, amma ga alamu an ɗan samu daidaito bayan halin rashin tabbas da aka shiga a jiya Alhamis. Lamarin ya zo ne bayan samun tabbaci daga shugaba Trump cewa Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba zai ƙara kai harare a kan filayen haƙar iskar gas na Iran ba, aƙalla yanzu. Sai dai kuma a lamari na dogon lokaci kasuwanni za su yi matuƙar damuwa bayan kalaman ministan makamashin Qatar, wanda ya ce zai ɗauke su shekara 3 zuwa 5 kafin gyara komai da komai na muhimmiyar ma'aikatar sarrafa iskar gas ta Ras Laffan, lamarin da ya rage yawan iskar gas da Qatar ke fitarwa waje da kusan kashi 1 cikin 5 a lokacin. Saudiya zuwa yanzu ta ba da haske mafi ƙarfi na cewa matuƙar Iran ta ci gaba da kai hari a kan cibiyoyin makamashinta, to akwai yiwuwar alatila za ta mayar da martani. Ministan harkokin wajen Saudiya ya ce haƙurinsu na da iyaka, yayin da ya gargaɗi Iran cewa ƙasarsa da ƙawancen Larabawa a yankin Gulf na da abin da ya kira gwargwadon ƙarfin da suna iya zama ba kan wallasa ba idan suka zaɓi yin hakan. Ƙasashen dai na da rundunonin sojin sama masu ƙarfi da jiragen yaƙin da suka siya masu tsada daga Amurka da Birtaniya da kuma Faransa. Sai dai shiga wannan yaƙi na Isra'ila da Amurka akan Iran na da ɗimbin kasada a gare su. Kusan tabbas Iran za ta ƙara lugudan bam a faɗin yankin Gulf, mai yiwuwa ta faɗaɗa hare-harenta zuwa gine-ginen gwamnati. Akwai kuma batun al'ummomin ƙasashen waɗanda ba lalle ne su goyi bayan gwamnatocinsu ba game da yaƙin da suka zaɓi mara baya ga Isra'ila da Amurka akan wata ƙasa mai rinjayen al'ummar musulmi.
An gaida Muktar Adamu Bawa da wannan rahoto. To, abubuwan da ke ci gaba da faruwa a baya-bayan nan a yaƙin Iran da wato Amurka da Isra'ila na ƙara fito da saɓani tsakanin shugaba Donald Trump da Firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu kan manufarsu game da wannan yaƙin. A jiya ne dai Benjamin Netanyahu ya musanta kalaman Donald Trump cewa ba da sanin Amurka ba ne Isra'ila ta kai hari kan cibiyar haƙar iskar gas ta South Pars ta Iran, yayin da Trump ɗin ya gargaɗi Netanyahu kan kada ya sake kai hari a wajen. Dangane da haka ne na tuntuɓi wani mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya, Malam Muhammad Kaddam Sadiq Isa, inda na tambaye shi ko yake kallon wannan batu?
E, dama tun farko akwai ta gaskiya, domin shi a Donald Trump manufarsa ita ce kamar abin da yake faruwa ko ya faru a Venezuela. Shi ba so yake yi misali a kawo ƙarshen tsarin gwamnati ga baki ɗayansa na Iran ba. Shi fatansa shine musamman kasancewar yana ganin duk sun kashe manyan shugabannin, to a samu wasu a cikin gwamnatin ko a cikin tsarin waɗanda dai za su iya, kamar yadda yake nunawa, fahimtar juna da hukumomin Amurka, ya zama abubuwa sun koma yadda ake buƙata ba tare da an kai ga maganar canja gwamnati wanda zai iya kaiwa ga haifar da rudani. Shi kuma Netanyahu a ɗaya ɓangaren, ta kowane yanayi, ta kowace dama a kawo ƙarshen gwamnatin Iran, ko da a ce hakan zai iya kaiwa ga halin rudani da rashin gwamnati da tarzoma, tunda shi a tunaninsa bayan hakan to a san yadda za a yi.
To yaya wannan saɓani tsakanin Amurka da Isra'ila yake shafar wannan yaƙin na Iran?
To, yana shafa ta ɓangare idan kai la'akari da inda kowane ɓangare ya fi mai da hankali wajen kai hare-harensa. Za mu ga ita Amurka ta fi mai da hankali wajen kai hare-hare a kan abin da ya shafi cibiyoyin mulki da tsaro da kayan yaƙi, domin kassara gwamnatin ya zama ba ta da abin da za ta iya yi illa miƙa wuya. Shi kuma na Isra'ila, in aka lura, za a ga ya fi mai da hankali wajen kaiwa ga kamar ka ce cibiyoyin tattalin arziki da kuma cibiyoyin hukumomin. Akwai wasu hukuma da ake ce mata Basij, waɗanda su ne kamar suke da alhakin kama a ce taushe duk wani ƙoƙari da yunƙuri na talakawa na ƙoƙarin ko fitowa zanga-zanga ko tarzoma. To Isra'ila ta mai da hankali akan rusa cibiyoyinsu da kuma kashe su.
Wannan saɓanin kenan zai iya sa kowa ya yi gaban kansa kenan.
A bana zaton zai kai haka. Bana zaton zai kai haka, ba haka ba.
Akwai masharhanta da ke ganin a yanzu ma ragwamar wannan yaƙin ya ƙwace daga hannun Amurka da Isra'ila, kamar Iran ce ke kan gaba a cewar su. Kuma Isra'ila ta ce ba za ta yi haka ba bayan da aka ga abin da Iran ta yi, wanda shi Trump da kai ne amsa cewa sun girgiza da abin da ta yi, ba su mamakin irin wannan martani za ta mayar ba da makamantansu.
To ai shi manufar Trump, saɓanin yadda mutane suka ɗauka akan wannan magana tasa. Shi manufarsa fa shine za a iya kawo ƙarshen waɗannan shugabannin, amma ya zama cewa ba a lalata albarkatun man fetur na ƙasar ba, ta yadda zai zama cewa man fetur ɗin, kamar yadda yake faɗa, yana ƙarƙashin kulawar Amurka wajen sai da shi. Shi yasa ai maganar da suke yi Amurkan na cewa ana ganin za a iya ɗauke takunkumin sai da man Iran. Ai manufarsu shine gani suke yi, kamar Trump yake gani, ya kusa dawowa hannun kulawar Amurka. Saboda haka bai kamata a ruguje a wayannan cibiyoyin ba, abin da shi Netanyahu yake. Wannan ita ce manufar.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan, mai sharhi akan lamuran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To da haka agogo a Najeriya ke cewa ƙarfe 3 da minti 16, wato 14, haka agogon yake a Nijar.